Alhamdulillah. Bari in buɗe miki wannan. Ok, za ki iya?
Eh, na
To.
Ya na ga kuma kana kulle ƙofan?
A'a, kin ga ai sabuwar unguwa ce yanzu, sai ki ga an zo a ritsa mutane.
To ai ni ko daga waje ma ai na ga gidan.
Kin ga gidan? A'a. Wai baki yadda da ni ba ne? Ina ce kuɗin zance ma an kawo gidanku. Haba da Allah, ki saki jiki fa, ni fa mijinki ne.
Haka ne.
Haba. Kin ga saboda ke na ce a miki gun wanke-wanke a nan.
Eh.
Nan ma wani inji na ce za a kawo miki, wanda za ki rinka zaunawa ruwa ya rinka fitowa sai ki yi wanke-wanke. Ban ɗaki huɗu ne.
Duk na gani.
Eh.
To ai shikenan, ko daga nan ma za mu iya tafiya.
Amma wallahi kina nema ki ɓata min rai. Haba, wai me yasa kike min irin wannan abin ne?
To kai.
Kamar ba wayayya ba, kin yi firamare, kin yi secondary, kin yi university, kin yi makarantu nawa kika yi?
To ai na ga ba a ɗaura auren ba tukunna, idan yanzu wasu suna wucewa aka ga mun daɗe a cikin gidan nan, ai wani abun ne daban.
To in banda munafunci, me abar ma yanzu ina sai in kawo mota in raba ta jikin ƙofa ki shiga. Haba, ki kwantar da hankalinki, ina so ki auna labulayen gidan nan gabaki ɗaya. Ni zan yi siyo miki su a cana. Au ba za ki fara'a ba? Ni na fi so in ga kin saki ranki, kin saki jiki, haƙorin nan yana fitowa in ringa ɗan jin nishaɗi ni ma. Yawwa! Alhamdulillah. Mu je ki ga girman ɗakin, kin ga gaban ɗakin ko?
Eh, na gani.
Yawwa, taho. Taho mana. Haba. Kin ga nan shi ma wani tsakar gidan ne. Kin ga window gashi.
Eh, na gani, na ga
Na zamani. Kin ga nan ma za ki iya shimfiɗar ki ki zauna, ba wanda zai dame ki.
Ko ta wannan ma bari in leƙa ɗakin kawai ta
A'a, haba, ga makullin shi. Da Allah ki zama taho. Nan kuma kitchen ne.
To, kitchen.
Eh, kin ga a nan za ki rinka shawarma da chips da burger.
Eh, na
Kin gane?
Eh, na gane.
To ki shigo man.
Ai, na gani ai.
Kin gani?
Eh.
To. Kai. Ni fa na ga uwa biki yarda da ni ba wallahi. Tun da kika shigo gidan nan kin kasa sakin rai, kin kasa sakin jikinki. Haba da Allah. Shigo falon.
Eh, na gani yana da girma.
A'a, wallahi ki shigo.
Sai na shigo?
Wallahi al'azim sai ki shigo. Wannan ai iskanci ne. In fa kin ga in fa baki shigo ciki. Haba. To, kin ga falon gaba ɗaya yadda yake ko?
Eh, na gani.
Fenti ma ake yi. Yawwa. Shigo, matso, matso, dawo nan.
A'a, na ga kamar za ka tura
Dawo nan to. Kai. Wace in an yi auren kina nufin haka za mu rinka yi da ke?
A'a, to ai na ga daga zuwa a gwada a duba labule a sa na shigo a cikin ɗaki.
To, na rantse da Allah don ke yanzu ko cewa ne zan yi zaki hana ni ne?
To ai ba a ɗaura auren ba tukunna.
Kin isa ki hana ni? A na ce kin zama farabin raina.
To ka bari a ɗaura auren, na ga za ka rufe ƙofa.
Addu'a ce mu ma mun iya ta. Haba da Allah.
Addu'a.
Eh, ki kwantar da hankalinki. Ayi Fatiha da salatul fati. Auren nan fa an riga babu makawa.
To dududu auren nan kwana nawa ya rage? Ka bari a ɗaura tukunna. Daga zuwa duba gida kuma sai ka rufe ƙofa.
An fa gaya mun, na sha gani a fina-finai. An ce majoratin matan nan ba haɗin kai suke ba mutane ba. Dole sai na zo mun ga za ki ban haɗin kai ko ba za ki ban haɗin kai ba. Ki duba labulayen nan, kuma akwai wadatattun ruwa. Kin ga wannan bokitin ruwa ne. Kika yi wankan ki ba mai kani komai.
Wanka kuma?
Ah, yadda kika yi kura bayan nake nufi ki wanka. Bari in kunna wannan.
Kuran da na yi. A'a. Na shiga uku, daga zuwa duba gida kuma ka rufe ɗaki.
Da Allah ki kwantar da hankalinki. Na ga abin nan kamar yanzu mutum zai siyi fili ya kyautar kwata me a ciki. Hai.
Ni gaskiya tafiya zan yi.
Ina za ki?
Gida.
Ki me?
Ba amma fa san na zo nan ba, cewa ne kawai za mu fita ne da kai ba, shi yasa aka bari kuma ka ce za a zo a duduba inda za a yanka labule kuma ka rurrufe ko ina.
Kwantar da hankalinki. Kin ga labulen ina so a siyo ƙarafuna ne. Kin gane? Wannan kuɗin ƙarfe ne. Riƙe. Haba, kwantar da hankali. Wannan kuma kin ga ko da ɗan sahu kika hau. Riƙe mana. Wannan kuma riƙe. Kin san abin da ya dace, irin abin ƙanshi da kayayyakin da ya kamata ki jera.
To shi kenan, zan tafi.
A haba, ko ba ki da hankali? Wannan kuɗin da na baki, ke baki san meye mutum yake nufi ba? Ko siya zan yi yanzu na je Sabon Gari wannan sai a ban sai.
To ai na ga aure na za ka idan ka ban waɗannan, menene a ciki?
To ke ba a haƙƙi na a kanki?
Ka bari a ɗaura auren tukunna.
A'a, wallahi baki isa ba. An ko bokitan nan ne sai ki dafa haka. Ai dafa bokitin.
Ga kuɗin ka, tafiya zan yi.
Wallahi baki isa ba.
Ga kuɗin.
Ba kya so kenan?
Eh.
Wace me kika mayar da ni?
Gaskiya a'a.
A'a.
Ka ce za ka aure ni kuma, to me amfanin auren?
Ni kin wahalar da ni. Wannan abun dan minti kaɗan ne, kin ga tunda kin zama tawa. Me haka wai? Ka jakar maga jakar.
Ba komai a ciki.
To kawo mu gani. Kawo, kawo ta. To ki cire, ana zafin nan, ki cire ki sha iska. Ki cire mayafin nan da Allah. Yawwa. Bismillah. To kin ga girman ɗakin? Wani irin gado za ku saka?
Gado 6 by 7.
6 by 7?
Eh, irin babban nan da ake yayi duk shi ma 6 by 7 ne.
Katifa fa? To ki ce yar gata ce ki. Kin ga nan kujerun ya isa ko kuma in haɗe miki da wancan ɗakin?
Ya isa.
Ya isa? To dan Allah ki yi dariya, ki dan saki ranki. Ko kaɗan ne. Ye, kamo ta nan, kamo ta nan. Yawwa, yanzu abin da nake so da ke, mu je ɗakin.
Ɗaki?
Ai akwai labulen da ba a yi ba a can shi ma, mu je da Allah.
Ai duk na gani yanzu.
Dan Allah mu je.
Yanzu idan ka ce ka fasa auren kuma fa?
Haba, ni na miki kalan wanda zan ce na fasa?
Gashi ka riga kuma ka san komai, in ka fasa auren fa?
Wallahi ban sani ba. Ai ba ko ba abin da na sani. Mu je da Allah. Kin gani, mu je, mu je.
To ai muka shiga ciki sani za ka yi, me za mu yi a ciki?
A'a, akwai addu'o'i da ake yi na tsarin gida. Yawwa, ko ke fa mu je da Allah. Mu je. Yawwa, riƙe kuɗinki da kyau, ka a sa miki a jaka. La, ai ɗakin a kulle yake. Na rantse da Allah ban ƙi mu yi a nan ba. Ina Ina abin da yake?
Wayyo.
Bani. Ba ki fito? Billahi lazi ƙarya kike wannan. Ki gama sa ni mu je mu shaye-shayen zaƙi da maiƙo kuma mu biyo ta nan ki ce ba za ki rage ba. Wallahi ba ki buɗe ba. Yawa. Minti nawa yanzu?
8 da minti.
Tsaya ka ji in maka warning. Na san halinku na samari, idan kuka je kuka zauna, kowa in ya fara kawo hiran shi, kai ma ba ɓoye naka za ka yi ba. Ka gani amarya ce, har ka je kai ta sakin baki, mijina ya ji me yake faruwa. Yawwa.
Wallahi Hajiya, ba abin da zai faru. Ai karan baki na kanan kafata.
Kai ma kaga kai nake so, iyaye ne da suka ƙabuba mun shi na aure shi. Ba abin da zai raba mu da kai. Duk lokacin da ka ga nama flashing so ɗaya, flashing so biyu, kawai baya nan ka shigo.
Kawai in taho ba.
Direct ka taho, dan zan ma bar ƙofa a buɗe, ya riga ya fita. In dai har ka ga flashing ɗina biyu, kawai ka zo.
To kar ki
Bakin ka ƙanin ƙafarka. Duk abin da za mu yi da kai, kar ka kuskura ka nuna ma da wata alaƙa tsakanina da kai tun da na riga na yi aure.
Ba wani Hajiya.
Ka kiyaye.
Kar ki damu, Hajiya.
To, na dai gaya maka. Ina za ka?
Motsi na ji.
Motsi ka ji?
Eh mana.
A'a.
Salamu alaikum. Kai. Mutanen nan, mutane yanzu cin amana ya zama shine kawai abin da kowa ya iya a gari. Wai kin san me yake faruwa?
A'a.
Yaron nan ɗan talle.
Eh.
Wai daga yin auren matarsa, saboda bigidajiya ce, ana yin aure babin kice, ta je ta samo ƙarti biyu suka shiga ɗaki.
Ƙarti har biyu?
Wallahi kai, na ga cin amana. Ha! Ko da yake an ce wani wa'azi.
Eh.
Duk mijin da kaga ya auri yar iska, To shi ma ɗan iskan ne ya yi iskanci. Kai! Malam Sallau ba ɗan ƙanƙanin ɗan iska ba ne. Ina ga mata biyu ya ajiye, shi ma kuma aka kame mata biyu.
Na ga ka dawo ba lokacin dawowarka ba.
Ai yanzu an tsoma miki ne. Kin ga yadda kike ya albarka, 'yar aljanna.
To shikenan.
Nake yabanki. Na san ke duk wanda ya sami irinki ya gama dacewa yanzu. Wallahi tallahi.
To mu je in raka ka ka koma aiki.
A'a. Ai abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, ki ci gaba da kyautata min kamar yadda kike. Wai me yake damun ki ne?
Ba komai, ba komai, daga bacci na taso.
Allah.
Eh.
Ko dai abin ne. Ai ina furi kawai sai in ce sai in kashe wayar tawa ma, bari in kai ta.
A'a, ba sai ka kashe wayarka ba.
Eh?
Ba sai ka kashe wayarka ba.
Ba sai na kashe ba.
Eh.
Na bar ta a kunne?
Eh.
To bari in sa ta a silent. Ai na ga hankalin naki ne kuwa kina tunani na wallahi. Hello? Ma rabo? A'a wallahi ka gani ma yanzu ashe an samu matsala gidan nawa, shine na zo in duba kayan. Eh, da Allah ka sallame su, ga nan na taho. Eh.
To za ka tafi kenan.
Zan tafi ina? Au kurata kike yi?
A'a, kai da gidanka kuma zan kore ka.
Eh, shine. Kin san me nake so da ke?
A'a.
Wallahi tallahi ina ga a ɗakin nan za mu je. Mu samu mu huta. Yau in miki free weekend. Mu je ko?
Eh?
Mu je ko? Wai menene?
Ba komai, ba komai.
Me ke faruwa ne?
Ba komai.
Haba, ki saki ranki mana, haba. Ko minti 10 na samu sai in koma kasuwa cikin nishaɗi. Na fi ciniki wallahi in na ganki. Sai ki ga kwastomomi na layi one by one. Eh, wai wannan? Kai! Kai! Fito!
Ƙanina ne ya zo ya mun fenti, ya tusa mun fenti.
Fenti?
Eh.
Duk fentin da aka yi a gidan nan sai ya tusa fenti? Ba wallah. Na. Kallon ki waye ban sani ba, wannan daga ina yake?
Wanda ke ta kawunmu ne ya riƙe shi, ya zo ne ya samu an yi bikin shi ne ya zo, na ce to tunda aikin fenti yake ya tusa mun.
Wallahi suna na Lawali mai fanti.
Allah ya tsine ma daidai gwargwado. Ka ɓata sunayen Lawali wallahi. Lawali durin uwa ka yaro. Kai. Yanzu ya yi fentin ko kuma tusawa yake? Eh?
Ya fara tusawan ne sai muka ji motsi.
To, ka ce abin ruwan dare ne yaro. Billahi lazi sai na tsinke abin nan yau.
A taimaka da Allah, a haƙuri, wallahi zuwa ɗaya ne.
Zuwa ɗaya. Na lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai wallahi ko rawar ɗari kake na ba wanka da ruwan sanyi wallahi.
Allah, Allah, a taimaka, a taimaka.
Da kon wuka.
Wallahi.
Munafuka. Algunguma ke ma yanzu abin da ina gulman wasu ke ashe abin da kike aikata min kenan.
Ka yi haƙuri, kuskure ne.
Kuskure? Kai, ko har yanzu ji kake a wa na ga sai vibration ɗin kake. Wallahi ba zan ƙyale ka ba.
Dan Allah ka taimaka.
In taimaka?
Dan Allah ka taimaka.
Ni me zan yi ma ne? Wannan yana ga Eldorado zan kai ka in ba sai an rama min ba Allah ya A can zan kai ka, a can za a je a rama dan ubanka.
Dan Allah ka taimaka. Ka taimaka dan Allah.
In taimaka?
Wallahi zuwa ɗaya ne.
Da yaushe da yaushe. Ka ce tunda ta tare tare kuka tare kenan.
Wallahi zuwa ɗaya ne.
Duk burin burin da yake ji a ɓoye mutum kike a gida? Ki ce min beraye ne a cikin gida? Ba da ke nake ba ne ba?
Yau ne kawai.
Eh? Kin ga billahi lazi duk wannan maganunuwan sai an zubar da su. Duk maganin da nake ganin su kina tallaye kin zubar da su. Dama abin da kike kai kuma ina kika sa wukan nan ba wukan nan.
Ai, na ba da aro makota.
Ka taimaka. Dan Allah.
Kai ba kai zo nan.
Ka yi haƙuri.
Kai. Billahi la ilaha illa huwa ka. Koma ciki ke ma. Ke ma koma. Babbaka muku wuta zan yi. Yawwa.
Ai ki sake jikinki, duk abin da nake so babanmu yana so. Kin ji? Baba.
Waye ne?
Baba ni ne.
Ah. Auta?
An baba.
Sannan ka da dawowa.
Na wuni.
Lafiya lau? A'a, ya aka yi ne auta da hana? Barna ya miki ko?
A'a.
Ai zai aikata.
Barna kuma baba. Nemo ma ita ne saboda za ka yi aure ta.
Aure za ka yi?
A kai ka aure ta.
A'a.
Kai ne za ka yi aure.
Kai ne, eh.
Eh, kai ne gudu suna.
Ki saki jikinki, duk abin da nake so babana yana so, ni ne dan autan jikin Allah, ki saki jikin. Baba. Baba.
Waye ne?
Ni ne auta ne.
A'a. Auta. Kai ba makaranta ka tafi ba da?
Ina wuni?
Ah, lafiya lau? Auta?
Na'am baba.
Barna kai ko? Dawo nan.
Barna kuma.
Barna ka je kayo mana.
Barna.
Ki haƙuri, yaron nawa ne dai, baki ga yadda yake ba.
Ba ɓannan da ya yi zai gaya maka.
Allah ko?
Eh.
To ko kayan zubar miki?
A'a, ko ɗaya.
Jifan ta kai uwaka. Kan in ƙara ganin ka jefe ta. In ka ƙara yin irin wannan kashedi na farko na ƙarshe kenan. Dan Allah ki yi haƙuri baiwa Allah.
Duk ba haka ba ne. Kai mishi bayani ba.
A'a.
Ita ta ce fa tana so na, kuma shine na kawo ta ka aura min ita.
La ilaha illallah. Kai ba za ka yi hankali ba har yanzu? A'a, to dakata, kwantar da hankali.
Yaron ne yana da abin dariya, yana da shiga rai.
Kuma sai ki biye masa ke yanzu? Hmm? Kina son shi ke ma?
Eh.
To ke ma ko autacce?
A'a.
Allah sarki. A wannan kike kuma?
Muna nan ne Hotoro.
Hotoro.
Eh.
To ka daina tsotsa hannu kana kunyata mu mana. A yawwa, to abin da nake so da kai, maza karɓo mata ruwan sanyi da lemu. Ka gane?
Har da lemu?
Eh, har da lemu. Kan fa ka yarda kuɗin.
In riƙe sauran
Sa ta zuge ɗinka. Kar ka je yanzu ka yarda ita. Sa. Kar ka tsaya kuma wasa, ka gani ba kuwar ka ce.
In riƙe sauran canjin ko?
Eh, ka riƙe.
Ka kula mun da ita baba.
To ba matsala.
Yanzu nan zan je in sauyi inda.
To ba komai. Da nan.
Eh?
Dawo daga nan. Baiwa Allah. Sannu ko?
Yawwa, sannu.
Ke kuma ga ki uwa tsatsiya. Sai na ganki mai hankali. Ko? Kai, sai wani ƙanshi kike yi. Wallahi kin san yaron nawa sai a hankali. Ba hankali ne da shi ba. Kin san ana aure komai faɗa ake. Kin ga gyatumarsa, muna bacci ya yanka ta. Wallahi kawai ya sa wuƙa, sai ganin kanta muka yi a ƙasa.
Inna lillahi. Shi autan?
Shi fa wannan yaro. Yanzu abin da nake so da ke, ki ce ba kya son sa, babansa kike so, ni kike so. Wallahi ni kin kwanta mun, kin mun. Sai in mayar da matata da ta mutu ko?
To ba zai iya yanka ni ba in na yi haka?
A'a, ai shi ba na bari ya kwana a gidan nan. Ɗakin can na waje nake kulle shi. Allah sarki. Me sunan ki ne?
Sunana Aisha.
Aisha, a'a, babban suna. Kai, wannan kuma uwa hirami. Allah, to mu je ciki ki dan zauna man ko?
Ciki kuma? A'a, bari ku da nan zan wuce ma kawai daga nan.
Ai sai kin sha lemu. Ki kwantar da hankalinki. Ai nan da ni da ku duk mun zama ɗaya. Wallahi ina ganin ki kika kwanta. Yanzu kuma kin ga wannan 3,000 taki ce.
A'a. To ai haka.
Ai hakan ma mana. Yawwa, taki ce, ki kwantar da hankalinki, ba wanda zai san me ya faru. Ko ba haka ba? Yanzu mu je ciki.
Auta fa duk abokanansa fa sun san ina son shi, kuma a zo a ji kuma soyayya da baban shi.
Ke ba dai ni ne ba. Ba dai ni ne ba. Duk sanda zai zo yayi kin yi bacci, yayi bacci. In yayi bacci sai ki tsallake ki tsallako ki taho da Allah.
To amma yanzu ya dawo ya same mu a ciki fa, ya bar mu a nan a tsaye.
Ai ba in ka aike shi sai dare yake dawowa. Yanzu ƙarshen ta ma fitan nan da aka yi ya manta. Na gaya miki yaron na fa. Baki ga na sa mai kuɗin a ta zuge ba. Sai ya je fitsari ya tsugunna zai tuna ya ce ai aiken shi aka yi. Mu je ciki.
Ina dai ganin abin dai kamar hakan bai dace ba.
Kin ga da Allah. Kwantar da hankalin ki, ƙara 2,000, hakan ya dace ai. Ko ba haka ba? Kuma wannan so mun taɓa ne. So mun taɓa ne, idan harka ta yi kyau na ga komai ya yi kankama, to za ki samu alkhairi, ki ba alkhairi inda yake.
Harka ta yi kyau, ni da ɗanka fa maganan aure muke, kai kuma na ga maganar da kai kake yi daban ne, ba ta aure ba.
A to aure ba sai an shaku ake yin shi ba. Aka ce ai aure da shakuwa billizati da jin daɗi mukuta dati na al'ada, ko ba haka yake ba? Ni ma fa mun yi karatun nan. Fi lauhin, a cikin laushi, Eh, mu je, duk da mai katifar ce jiya ya yi fitsarin kwance na shanya ta, ko a ƙasa ne ma ɗan huta.
To.
Eh, mu je da Allah. Ko biki yadda bane? Mu je. Mu je da Allah.
Fara shiga ciki.
In fara shiga.
Kada fa autan ya
Ba fa zai dawo ba. Ba zai dawo ba. Mu je.
Amma kuɗin 5,000 fa.
Eh, ai wannan so mun taɓa ne. So mun taɓa ne. Mu je. To, kwanta, mu je ciki da Allah. Ka ce masa ya dawo. Dawo.
Kaga ka dawo.
Mu je.
Kai ya dawo.
Ba zai dawo ba. Kai, me haka? Auta? Me ya faru?
Baby na na gani a cikin kai da ita.
Kai, uwa ka da Allah. Ta gaji da jiran ka shine nace ta je ta duba ka. Ai ta tafi.
Ta tafi.
Ta tafi. Ina lemon?
Babu, duk kantunan a kulle suke.
To kaga ai. Da nan. Kai. Yanzu abin da nake so da kai, makarantar dare za ka tafi. Ka je ka zauna ka jira malamin a yi ma hadda a ƙara maka.
Kai da ka san ba na zuwa yanzu tun da malamin ya mun bulala 10 ka ce ba zan ƙara zuwa ba.
To yanzu ina kuɗin lemon?
Ga su.
Ka je ka samo min canji yan naira biyar biyar. Ka bi dukkan tun unguwan nan ka taro min su, ka zo zan siyo ma kayan sojoji.
Za ka siya?
Allah! Kai ma ka zama soja.
Za ka hadda bindigan nan.
Eh, hadda bindiga mai ishu. Eh, yawa. Ka je ka yo canji.
Za ta dawo ta ce ko?
Eh, za ta dawo.
Za ka aura min ita?
Aure ma kuwa.
Eh, baba.
A kai, ban san hauka da Allah. Zo ki ji. Canja ɗaki zani duk yadda aka yi.
A kawai tafiya zan yi.
A ya za ki ce ba abin da aka yi ki ce tafiya za ki?
Yaron da kace ya yanka maman shi yanzu idan ya ga hakan fa, gaskiya ni tafiya zan yi.
A'a. Allah bari mu koma to. Ni a nan ni a nan.
Gaskiya ba zan iya ba, tafiya zan yi. A'a, tafiya zan yi.
Tafiya za ki?
Eh.
To ina Ina kuɗi na?
Kai ya ƙara dawowa.
Ai dai ki ban kuɗi na.
Baka kuɗin ka?
Eh.
Bayan har wanda aka fara kuma fa.
Dawo to, taho taho. Wallahi sai dai ki ban kuɗi na.
Baba, na je duk kantunan babu.
Wannan harkar dai kun sa ni asara. Ban yi komai ba an sa ni asara. Ban rage asara. Dan iska. To.
My love ina ciki daman ka sata.
Wannan ba za ka aure ta ba wallahi. Zagi na take yi.
Wallahi ka aula min ita.
To, yi addu'a. Ka sadakin.
Kai za ka bani.
Fatiha. To an ɗaura muku. Shi kenan? In ba haka ba ya kai kansa ne wallahi. Na sani sai ko kuma ina bacci ni ma ya babbaka mu wuta.
Sai mu shiga ciki.
Ina?
Cikin ina?
To ba an aura mun ke ba.
Kai, za ta je ta gaya wa 'yan gidansu a yi mata ƙunshi, a yi mata lalle ta yi kamshi.
Ni tafiya zan yi.
Aka ɗaura aure ba shi kenan ba sai mata.
To ba an ɗaura ba?
To kuma ba ta koma tawa ba, kaga shi kenan, kai sai ka fita waje ka bar mana nan.
Sai an
Ni in fita waje?
Mm.
In fita?
Mm.
Ke dama kin zo ki raba ɗa da ubansa ne?
Aha. Ai ni ban san ɗan shi uban kalan ɗan ba ne ai.
Ke ka fa ki gaya mun magana ba.
Ka daina gaya mata baƙan magana.
To, to dawo nan ɗin. Allah ya isa.
Ko da baban nan naka wani irin uba ne haka?
Shi ma ɗan iska ne.
To Allah ya kyauta.
14, 15, 17. Kai, a haka zan yi biyan bashi ba damuna bana gaskiya ba ta yi kyau ba.
Salamu alaikum. Ko da yake gidan nan ba ku cancanci sallama ba. Nan ne gidan su Bi Zango?
A me haka?
Idan nan ne gidan a ban amsa, ya fito, ina son ganin shi, ina da magana da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke baiwa Allah, ba kya duba abin da ke cikin ki sai ki kai dan ai.
Idan na ga ubansa ko ma menene sai ya faru.
Ko faɗa. To dakata da Allah. Samu guri ki zauna a baki ruwa ki sha ba.
Ba zama na zo yi ba, a fito min da shi, ba zama na zo yi ba, idan nan ne gidansa a fito da shi.
To Me ya faru?
Ai ko ban ce komai ba, wannan abin da yake ɗauke da ni ka san menene amsar. Tunda haka gani na zo ina neman shi, ya kuke da shi?
Ɗana ne.
To, jikanka na zo kawo wa gidan ubansa.
Na lillahi. Kuma jikan kike so ki wahalar min da jika? Allah ya sa yan biyu ne, ina sha'awar in ganna da yan biyu. Billahi lazi.
Abin da zaka ce kenan, ɗanka ya zo ya aikata wannan, ba matarsa ba, ba komai ba, ka ce kai sha'awan yan biyu kake yi?
Allah, Allah, na roƙe ka, Allah ka sauke ki lafiya. Allah ya sa yan biyu ne. Kin ga na samu sojoji. Alkuran.
Wannan wani irin familin kenan?
Kai!
Na zo ne fa abin kuɗi in je in zubar fa kake maganan wai.
Squat, waye zai zubar? Ai yanzu kika zubar da cikin nan, wallahi na ɗaure ki. Billahi lazi, yadda nake a fusacen nan. Ki samu kuma ki zauna dan da hankalinsa ya kwanta. Wannan jijjiga shi da kike yi ban yadda ba.
To a ban kuɗi.
Waye zai baki kuɗi? Wai
To ba za a ban kuɗi ba da zan yi amfani da shi in kula da lafiyar cikin?
A'a, ai yanzu kuma tare da daga nan da daga nan. Yanzu kina gidan nan a killace. Wallahi.
A'a. Ina gidan nan a killace ba fa aure aka ɗaura mana da shi ba, ko ka je gidanmu neman mishi aure na ne?
To irin wannan mu abun kunya, ni da nake a Lagos, na zauna a Tafa, na zauna a ƙasan gada. Irin wayannan yaran in aka gaya miki tattaro su zan yi, ina zan zuba su?
Ni gaskiya abin kuɗi in je in zubar mu abun kunya ne, idan ƴan uwana iyayena suka ga wannan abun kunya ne. A haka ma a ɓoye nake a gidan ƙawata. Na ga
Wai so nawa yayi ne dan Allah? Kai, yaran nan a he soja ne hima. Ayya! Su kwatin. Wala na zaci siddin Yamaha ne kika zo da shi. Kai! Amma yaron nan ina ganin ni yayo. Wallahi na ga shi ma akwai ci da tumbi. Rashin motsa jini ne. Da Allah idan kin haihu, da Allah ki sa mai sunana.
To zan tafi.
Ko da ba na raye, saboda kin gani ma zan je Gaza. Dan Allah ki sa mai sunana.
To ko shi ma dan a haka aka haifan ma shi ka karɓo.
To ai ni uwarsa ma da zan san, da zan ga uwarsa ba ƙaramin barna ta mun ba. Tunda muka je Tafa, muka je ƙasan gada, na je siyayya, kin san da oda nake. Ta ɗauke min jakar, Allah ya sa na yi so ko huɗu ne ko so biyar ne, wallahi ta gudu da jakar. To sai kuma Allah ya ta ajiye shi da leta da suna da unguwa, sai aka kawo min shi, kuma Allah ya sa mun san shi. Dan ni ban isa in mai faɗa ba ko in faɗa mai wata bakan magana ransa ya ɓaci. Dan Allah kake ɓata mai rai.
Tunda na ga kai ma uban gwangwani ne, to barka jin gaya maka, ba mutunci ne da ni ba. Daga kai haɗɗan naka ka fito min da shi, ni na fi son in gan shi in yi magana da shi ido da ido.
Ke.
Ya tun da wannan abin ya faru na neme shi sama da ƙasa na rasa, in ba ma dan Allah ya sa ya taɓa nuna min nan ya ce nan ne gidansu ba, da ban san ya zan yi da shi ba kenan.
To ai tun da kin haɗu da ni, wallahi da ni kaina na ga da raguwarki. Alkur'an mu je sai na ibi garaɓa sannan.
Ina?
Kin ga sai ki haihu, bayan kin haihu da wata 5 ko 6 sai a ƙara haihuwa. Mu je.
Bari tun da na ga kalan uban, ai akwai limami a unguwan, bari in je in samu limamin unguwan in nuna mai.
Kai, liman? Ai ya fi ni iskanci liman shi kansa yanzu a masallaci daga an yi sallah za ake fara tsine mai, dan ko sahun gaba ba a bari ya hau. Ba liman na nan?
Na shiga uku, wani irin family ne na je na tura
Wai nan ba ciko kika yi ba dan Allah? Ko da yake an ce mace in tana da ciki zaka ganta da kaya. Iya kaya da Allah mu gani.
Ka ga me?
In gani mana. Shi kuma wannan cikin kamar gefe ɗaya ya fi ɓari. Ko ɗaya gefen baki ci abinci ba ne? Eh?
Ai cewa kai irin ka ne, tunda irin ka ne dole ne zai yi tumbi.
Kin ga in kika ce za ki ga magana in ban buge ki ba shege nake. Allah wallahi.
Ka buge ni?
Kai? Kin ga ni fa akan kuɗi fa ba abin da ba ma yi. Yanzu da Allah zai sa wani ɗan siyasa ya ce yana son mace mai ciki, wallahi na yanka ki.
Ni da?
Ki wallahi dakata. Ina za ki?
Gidan mu zani. Na haƙura da ganin shi, zan je in haifa in rena abun.
Ki rena?
Eh.
Wallahi baki isa ba.
In na haihu zan kawo muku ɗan.
Wallahi baki isa ba. In kin tafi kin gani ma ban yi ba, Allah ya isa. Wallahi sai kin bani nima. Shine zaman lafiya ki, in ba haka ba yanka ki zan yi wallahi.
Me ya kai gida?
Mu je ciki.
Daga yin ciki in kawo ɗa gidan ubansu, wani in zo in tona mai asiri, ashe ni ne asiri na zai tono.
Ha! Mu je da Allah, da Allah mu je. In Allah ya taimaka kin ga na ga kin yi cancanta, ke ma sai in haɗa da ke, ke ma ki zama mai ɗaki. Kin san mu ba sai an ɗaura aure ba. Mu da mu, ni kaɗai ma ina iya ɗaura wa kaina aure. Mu je ciki.
Wayyo cikina.
A'a.
Cikina ke ciwo.
Cikin yake ciwo?
Eh.
To ni da ba a ciki zan yi ba, mu je ciki, zan nemi wani gun.
Cikina ne ke ciwo.
Allah, mu je ciki. Mu je. Kana ina ne? Auta?
Na'am.
Zo. Ka san wannan? Ka san ta?
Na san.
Wannan fa ka san shi?
Nawa ne.
Allah.
Allah.
Ban mu kashe. Kai, ka yi ƙoƙari.
Wallahi.
Ka ce da gaske kike yarinya. To maza ɗauko min a wannan dina, me yake, bega.
Bega.
Eh, a ƙasan fulo ba.
Gun da ka kwanta kenan.
Yawwa, bega da komai.
Yana wajen?
Yana nan.
To.
Mu je da Allah. A ke.
Abba. Abba.
Na'am. A'a.
Gaskiya ni na gaji, na gaji da wannan zaman. Duk sa'o'ina sun yi aure, har ƙananan yara da aka haifa a ƙasan ƙasa na duk sun yi aure. Duk wanda na kawo ka ce bai yi ba, duk wanda na kawo ka dinga mai tambayoyin sana'a da waye-waye da sauransu. Haka zan ci gaba da zama? Gashi har lokaci na ya wuce.
Lalle duniya ta zo ƙarshe. Yanzu yau ko wiwi kike sha, na taɓa tunani ko a mafarki zaki zo ki rinka gaya min wannan magana? Ina tarbiyyar da aka baki?
Gaskiya gajiya na yi, gajiya na yi.
Dawo nan. Dana. Ke yanzu banda baki da hankali, baki da tunani, sai a aura miki auren a banza ki je mijin ya kashe ki ma.
Gaskiya in dai aure ne, ni gara in tare in tafi ko bai da komai.
Ke.
In dai za mu samu abin da za mu ci.
Na yarda, na amince, zan baki ko bai da komai din, amma fa sai ya zama ya san addini, ya san ilimin addini, ya zama ya yi karatun zamani. Ko ba komai zuwa gaba Allah ya yi zai ki ga ya samu aikin da zai ciyar da ku.
Akwai wani da nake so in kawo shi, ina tunanin yana da ilimin addini.
Yana da addini?
Eh.
To aikin me yake?
Ban san aikinsa ba.
To sai ki zo da shi, in Allah ya yi sai in rage wannan din.
Na Allah in ya zo ka tsaya iya tambayan ilimin. Kar a je ɓangaren sana'ar da yake. Bari in je in zo da shi. Na ma yi waya da shi, yana ƙofar gida.
La ilaha illallah. Ka duba ka ga ana so yarinya ta auri mai
Gaishe shi baba.
A ba barka.
Yawa, barka ne.
Na wuni.
Lafiya lau.
An wuni lafiya.
Yanzu kuma yake kawo wanda gaisuwa a haka ba zai iya tsugunnawa har gas ba.
Tsugunna ka gaishe shi.
Na wuni.
Lafiya lau.
An wuni lafiya.
Ah. Kai kawai daga ina wuni ba za ka tsaya a gama gaggai. Wannan tambaya ke dawo nan.
Na ce ya tsugunna.
Eh, dawo nan.
Ya tsugunna.
Kai ma da nan. Ya sunanka?
Sunana Usman.
Usman. Usman. Kika ce min me sunan shi wanda kika gaya min?
Usman ne sunan shi, Usman na ce maka.
To, sana'a me kake yi?
Eh?
Eh, sana'a me kake yi?
Wallahi yalo nake siyarwa a Bata.
Yalo, durin uwaka. Yanzu ke in ƙarfi na yanzu yana ƙarasa ƙarewa, shi yanzu yalo ta ya zai riƙe ki ya riƙe ni?
Baba, ina son shi a haka.
A haka? Yalo kwa zai kashe ki wallahi. Dan yadda yaron nan yake da gas, wallahi zai kashe ki, kashe ki. In kin gane karatun zai miki kisan gwani. Dan baki ci abinci mai kyau ba, billahi lazi zaki iya suma. Ki duba ki ga duk yanzu masu auren wa ta kai ki kumari, wa ta kai ki kiba.
Amma ai suna zaune a gidansu lafiya ƙalau, gidan mazajen.
Allah yarinya. Yalo.
Wallahi.
Bakin ko farin ko bulu din?
A farfarin ne mai arhas.
Wannan yaro Allah bi ne ma albarka. Ki rasa wanda za ki kawo min yanzu sai mai yalo. Nawa ne buhun yalon?
Eh, ana sai da 25 har 15 in yi arha.
To kin san nawa ne kwanon shinkafa kuwa? Ko buhun yalo ba zai sai kwanon shinkafa ba. A hakan kina son shi?
Eh.
Kin san yarjejeniya ta ta farko? Ba za ki dawo gida ki yi ban min abinci ba. Ba za ki kawo min matsalolin gidanki in ɗauka ba. Ba kuma za ki zo ki ringa damuna da turo kuɗi turo kaza ba. Kin yadda?
Baba, to in baka taimaka min ba wa za ka taimakawa?
Irin yaran nan ne suke kashe mutum don su ci gado. Kina ganin abin da ake yi. Ya ga babanki yana da shi, bari ya aure ki, in kin haihu ya yanka ki. Ko baki gane ba? Dala ɗan yo baya, shawara muke.
Usman ba zai min haka ba.
Wallahi wannan zai iya kashe ki domin ya cinye dukiyata.
Ki bari a sami mai ɗan ƙwari. Kin ji?
Yana so na, ba zai min haka ba.
To shi kenan, zo kai. Ɗan gidan waye kai kuma waye ubanka?
Salmanu mai faci.
An kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu yana facin ko suna ne?
Har yanzu yana yi.
Facin babura ko mota?
Keke haka ne da babur.
Wannan auren na fahimci kawai kuɗi na ake so a yi ba a yi shi. Ba wai an yi shi ne don aure a zauna lafiya ba. Kina fa jin abin da ubansa ma yake yi, faci yake yi.
To ai baba bai san cewa ni babana mai kuɗi ba ne, sai bayan ma mun fara soyayya nake gaya mishi.
Kana ganin gida mun yi kalkal a kwana 8 mun gama gida, shine ka biyo bango ka biyo. To yaushe kuka haɗu?
Mun kai wata.
Wata? To, na ganka sannan kuma na ji sana'arka ya lokaci ko?
Eh, yawa ya ba.
To a shago kake kasa shi ko kuma turi kake da baro?
A'a, baro ne nake karɓo a haya.
Haya? Baron ma haya kake? Allah ya tsine ma albarka wanda yaro ni ka gaji da ni wallahi.
Baba, ba sai ka ba shi jari ba.
Ina zan ba shi jari? Baron ma ba shi da mallakar baro ki ce ga wanda kike so.
Ka saya mai sabo.
Zan baka jari amma sai ka rabu da ita. Ka yadda?
Na nawa kenan jari?
To kin gani? Kin gani tun kan aje ko ina ko siyan ki zai iya yi. Nawa ne jarin za a bashi? Kin ji?
Wai dama dan kuɗi kuɗin babanmu kake so na? Na fahimta.
A'a, ban gane ba.
A'a, ba wani abu na ce wallahi.
Kina son shi a haka?
Eh.
To, zan ma tambaya uku, ke ce shaida. Idan ya faɗi ɗaya, idan ya faɗi ɗaya, ba zan ba shi aurenki ba kuma sai ya haƙura da ke ta dole. Ka yadda?
Eh, na yadda.
Kin yadda?
Kai ƙoƙari ka amsa tambayoyin. Eh.
To, da aka je yaƙin Uhudu, akwai wani da aka kashe, sahabi ne, babba ne, sahabi ne na ma'aiki. Aka ɗauki biya wani katon arne ya wullo mai mashi ya huda ƙirjin shi. Waye wannan? Waye?
Ina ga Zayyani ne.
Kin gani ko? To, na biyu kuma akwai waɗanda suka taho daga yaƙin Uhudu. Aka ce musu kar su sauko ƙasa ko sun yi nasara. Da suka ga sun fara yin alamun nasara sai suka sauko ƙasa. Suka fara iban ganima. Me ya faru bayan sun sauko ƙasa? Me ya faru?
Mutuwa suka yi.
Mutuwa suka yi. To, da suka mutu, mutuwa? To na yadda. Na uku, ka shirya?
Eh, na shirya, na shirya.
To, akwai wani sahabi da ya je aka kira shi, maza Allah ya kira shi sallallahu alaihi wasallam. Ya kira shi aka je wata rijiya ya ɗauki wani abu ya saki a cikin rijiyar nan ne sur sai suka koma, sai da aka kusan shekara guda rana ta kewayo aka dawo wannan gurin, sai kuma ji zandom dutse ya shiga cikin rijiya. To wannan sahabin da suka je ya gaya mai wannan dutsen da suka wurga ne sai bayan shekara guda ya cika cikin rijiya, kuma ya ce masa babu wani mutum ɗaya da zai shiga aljanna sai ya ladansa ya cika wannan rijiya. Ya ɗau mamaki yana cewa to yanzu kenan kowa ma aikinsa ba wanda aikinsa zai cika wannan rijiya. Sai yake ce masa akwai addu'o'in da za ka yi guda ɗaya ma zai iya cika wannan rijiya. Wacce addu'a ce kuma wane ne mutumin? Ɗan gidan mai yalo a yi waje. Ko ka san ansar?
Ai ke baby, wannan baban naki ko mala'ika ba zai gaya mata tambaya ba.
Kai, dubin waƙa. I waje, ka dai haɗi. Fita.
Sai ma babu wannan addu'an ta baka mishi mai ɗan dama dama ba.
Ya zama mai dama dama ba, dan gidan mai yalo ne ba, dan ubanki wannan yalo sai ka yake, dan gidan mai faci ne ma, ba mai yalo ba.
Baba, tambayan ma fa kai ma yin ta kawai kai ba lallai ne.
Ke na sani wallahi, duk abin da na faɗa na sani. Haba ja'ira, ki je ki nemo wani, wannan ya faɗi. Ki shiga can Zoo Road ki dan sa hoda, a nan masu kuɗi suke. Ko ɗan fim ne gwanda ki samu ɗan fim da dai wannan mai facin. Allah Allah yake haka kamar ziban Coca Cola, ga hanci, ga baki, ga goshi, ga diri. Kawai sai kuma je in ɗauki mai yalo in haɗa shi in sai da akuya ta da tana cin danga.
Akwai wani ma darakta, ina ga shi zai amsa komai tun da mai Ilimi.
Aminu Saira ne?
A'a, Ji Sharif ake ce mishi, zan kawo shi.
To shikenan, in dai ya ansa, sana'ar me yake?
Kawai daraktan yake yi na fina-finan Hausa.
Shi ke yin fim ɗin wata 6?
Eh, yana yin manya-manyan fina-finai.
To ki zo da shi, ki zo da shi.
Kuma shi tambaya masu sauƙi.
A'a, in na ga mutum, yanayin mutum yanayin tambayarsa. Ki je ki zo da shi, na kusa aurar da ke in huta.
To.
Dukan ki shekara ki 38, ki bari in kika ciki 40 in ba a yi ba sai a yi zaɓi katika.
Shi Usman ɗin laɓewa yayi, ba tafiya yayi ba.
Yana nan?
Yana nan ya laɓe.
Wallahi da ibar ruwa zan kashe shi. Zo nan.